An baiwa hamata iska tsakanin ɗan majalisar tarayya na Dawakin Tofa da Rimin Gado, Honorable Tijjani Abdulkadir Jobe, da shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, Honorable Anas Dan Maliki. Bayanan da Arewa Update ta samu sun nuna cewa lamarin ya faru ne a daren Juma'a 1 ga watan Mayun 2026 a otal ɗin Bon da ke birnin Kano, a daidai lokacin da masu ruwa da tsakin APC Kano ke zama rattaba hannu kan takardar amincewa da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a ɗan takarar gwamna. Wani ganau ya shaida Arewa Update cewa rikicin ya samo asali ne yayin da shugaban jam'iyyar na Kano, Honorable Umar Haruna Doguwa, ke tuntuɓar shugaban ƙaramar hukumar to Honorable Yakubu Ibrahim Adis kan rikicin da ya faru kwanaki kaɗan tsakaninsa da kansalolinsa. Ya ce a nan ne ɗan majalisar ya shiga maganar, inda ya bayyana cewa ya sasanta lamarin, sai dai shugaban jam'iyyar ya ce wannan hurumi ne na jam'iyya da majalisa. Daga bisani lamarin ya ci gaba, inda ɗan majalisar ya ɗauki zafi, inda ya yi wa shugaban jam'iyyar fata-fata, ta inda ya shiga ba ta nan ya fita ba, har ma ya fusata ya yi korafi akan shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, tare da zargin cewa ya sa kansalolinsa sun naɗi muryarsa a yayin wata ganawarsa. A wata ganawa da Joben ya yi da kansalolin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, an samu ɓullar wani sautin muryarsa inda yake caccakar tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan sautin muryar nan ɗan majalisar ke zargin Ɗan Maliki da sanyawa a naɗo masa. Kazalika ga nauɗin ya shaida mana cewa ɗan majalisar ya jaddada kakkausar martani ga shugaban jam'iyya, abin da ya hasala shugaban ƙaramar hukumar, inda faɗa ya kaure a tsakaninsu. Ga nauɗin ya ci gaba da cewa da ƙyar da jibin goshi wani sanatan Kano ya samu raba wannan faɗa, domin an kai ruwa sosai kafin a samu fitar da shugaban ƙaramar hukumar daga wajen taron. Irin wannan ba shine karo na farko ba a jam'iyyar APC, domin akwai lokacin da gwamna Ganduje ta taɓa kaurewa tsakanin Alhaji Murtala Sule Garo da Honorable Alhassan Ado Doguwa. Arewa Update na ci gaba da tuntuɓa don jin ko APC Kano za ta ce wani abu a kai. Africa Trust, Badamasi Hamza Farin Dutse.